Alright, barka da wannan lokaci. So a wannan zan yi bayani ne akan yanda za ka gane kayayyakin da aka ɗauka aka baka. Okay, so I think let's go. Zan tafi Selar account ɗina. Kowa ya san yadda ake zuwa dai selar.com. Wanda bai buɗe Selar account ba, sai ya danna create one for free. Okay, so gashi ina shiga account ɗina. Gashi ina shiga. Wannan ɗaya daga cikin account ɗin da nake da su ne ma ne. So kun ga kamar yadda nake magana, idan kayan da aka ma adding a wannan kasuwancin guda ɗaya ne, za ka ga nan one. Idan guda biyu ne, za ka ga two. Idan guda 10 ne, za ka ga 10. Amma kun ga nawa guda uku ne. Kun gani? So idan na ga dama zan iya danna all affiliate links ɗin nan. Affiliate links, zan iya danna all affiliate links ɗin nan. Zan iya danna three ɗin nan. Amma kawai duk wanda ka danna duka ɗaya ne. Okay? So kun ga abin da ya nuna a wannan account ɗin nawa gaba ɗaya ma na yi making sales 219 wanda an biya ni 1,100,200. Wannan shine. So kai da baka taɓa making sales ba, za ka ga account ɗin ganin zero zero kuma ba ma komai a wajen. Kai da ka taɓa yi, ko da nawa ka taɓa samu, total ɗin kuɗin da ka taɓa samu account ɗin zai indicating a daidai nan gurin. Okay? So wannan shine. So wasu za a ba su kaya sai su kasa ganewa. Ai ni na ga kayan amma ban ga link ɗin kayan ba. A'a, nan ba gashi nan ba Maestro Affiliate Program, ba gashi nan ba nan EcoCraft na Aina'u, nan ba gashi ba Asma'u turaren wuta. So haka za ka yi, jawo screen ɗinka za ka yi. Nan ba hagu ba ne, sai ka jawo shi dama. Kun gani active active commission ɗin da za a biya ka, ga link ɗin kayanka. Kun ga ga views ɗin nawa, ga sales. Sales guda abu guda ɗaya na saida wa mutane 219. So shi wannan kasuwancin duk abu guda ɗaya za ka iya saida wa mutane da dama uncountable, kuma duk mutum ɗaya da ka biya da ka saida mawa za a biya ka rabin kuɗin abin da ka saida. Hello? Ya ne zan kira ki mana? Okay, duk abin da ka saida za a biya ka rabin kuɗinsa. So abin da za ka yi shine in ka danna wannan link ɗin, gashi ya baka copy link text ko copy link address, duk wanda ka yi daidai ne, duka zai copy nashi. But amma ba zai yiwu a ce ka ɗau link akan abu ba kana so ka je ka saidawa. Sannan kai a karan kanka an tambaye ka me wannan abu baka sani ba. To ta yaya za ka san cewa me amfanin wannan abun? Sai ka danna shi haka. Gashi na danna, gashi yana buɗewa. Maestro Affiliate Program 10,000, view details. Wannan kamar da Turanci ne. Ƙara danna more details. Idan ka kana so ka fahimci shi da Turanci, gashi nan. Ga abin da wanda zai siye shi zai samu. So gashi da Hausa aka ce Maestro Affiliate Program wani program ne, wani online course ne wanda yake koya ma hanyoyin da zaka dinga bi kana samun kuɗi aƙalla 50,000 zuwa 100,000 ta hanyar amfani da wayar hannunka. Abin da ya ƙunsa, zai koya ma kasuwancin online na zamani ta hanyar amfani da wayar hannunka wanda za ka dinga sai da shi da harshen Hausa. Zai buɗe ma account ɗinka irin wannan na Selar, zai baka kayan da za ka saida, za a koya ma yanda za ka saida su. Kamar ma dai kai ma yanda aka koya ma wannan kasuwancin online ɗin, ai Maestro Affiliate Program aka saida ma. So kuma shi ne ya baka dama har aka buɗe ma account irin wannan, aka baka kaya irin wa'innan baki ɗaya. So kaga, so kai ma idan kana da ɗan uwa ko aboki ko customer ɗinka yana so ya fara samun kuɗi online, MAP ɗin nan za ka saida mai. MAP ɗin nan za ka saida mai. Idan ka saida mai, ba kai za ka koya mai kasuwancin ba, mu ne za mu koya mai kasuwancin baki ɗaya. Wanda shi ma zai biya ₦10,000 ne. Idan ya biya ₦10,000, kai kuma za a biya ka la'adan ₦5,000 duk mutum ɗaya baki ɗaya. So idan customer ɗinka yana so ya siya, ko abokinka ko ɗan uwanka, sai ka danna nan. In ya shiga, idan ya iya yi da kansa sai ka bashi, idan bai iya ba ka karɓi kuɗin da sunansa da email address, sai ka danna nan. Sai ka danna check out. Nan za ka sa sunan customer ɗinka ne, nan kuma za ka sa sunan email address ɗin shi ne. Ka tabbatar da cewa email ɗinsa daidai ne, sai ka danna show bank details. So wannan account ɗin da Selar suka ɗauka suka baka, shi za ka yi copying, gashi nan Paystack Titan, ka biya kuɗi. Gashi sun baka minti 6 ka tura wannan kuɗin. Kuma a daidai wannan lokacin kai kaɗai suka ba ma wannan account ɗin. So kana tura kuɗin ka danna I have sent, zai processing, zai wuce baki ɗaya. Shi kuma customer ɗinka za a tura mai saƙo ta email: "Hello Abubakar Yasir, ka yi purchasing kasuwancin online domin koyon yadda ake samun kuɗi da wayar hannunka, danna guri kaza domin samun kuɗi da wayar hannunka." Idan ya danna wannan gurin, idan ya danna wannan email ɗin da aka tura mai, zai kawo shi kai tsaye gurin map admin ɗinmu wanda ya baka irin wa'incan videos ɗin da ka kalla ka fahimci wannan kasuwancin har ka shigo wannan ajin namu na ɗalibai wanda suka yi rijista. To kai kuma da kai copying link ɗinka ka ɗauka ka bashi. Okay, kai kuma da kai copying link ɗinka ka ɗauka ka bashi, za a ma Message a ce, "Hello Suleiman Ibrahim, ka sai da Maestro Affiliate Program ga Abubakar Yasir akan kuɗi ₦10,000. A don haka an biya ka la'adanka ₦5,000." Very simple. So kaga ka sai da Maestro Affiliate Program akan ₦10,000, sannan an biya ka la'adar 5,000. Sannan ba kai za ka koya mai ba, mu za mu koya mai. Sannan a koda yaushe abin da bai gane ba zai tambaye mu a Telegram channel ɗinmu domin mu ƙara fahimtar da shi. So wannan shine. To amma kuma dole kana buƙatar shi ɗan uwanka ko ƴar uwarka ka fahimtar da shi ya abin yake. So da al'umma da dama sun sha wahala a online. So idan baka fahimtar da shi ba, kowa bane zai yadda ya fara. To amma dai kamar yadda kake gani, wannan kasuwanci ne na zahiri, ko kai da kai rijista gashi nan ana koya ma shi baki ɗaya. Da su wannan idan kana so ka sai da Maestro Affiliate Program kenan. Kuma Maestro Affiliate Program shine abin da mutane suka fi siya a daidai wannan lokacin. Saboda me yasa? Saboda shi Maestro Affiliate Program kowa yana so ya fara samun kuɗi a online. Abin da kawai zai baka matsala shine samun customer. Samun customer za ka same shi ta hanyar content da kuma paying advert. So wannan shine wanda yake so ya promote Maestro Affiliate Program kenan. Kun ga mun je mun gani. Abu na gaba, kaya na gaba shine akwai EcoCraft Cost by Aina'u. Kun ga link ɗin shi shine number 2. Idan kayanka guda ɗaya ne, guda ɗaya za ka gani, only one za ka gani. So idan kayanka guda ɗaya ne zaka kuma kana so a ma adding wasu, za ka koma ka tura ma admin email address ɗinka, ka ce ya ma adding other products. Sai ka ba shi email address ɗin. Sannan idan ya ma adding other products za ka gan su. To amma kuma idan bai ma ba, in ka tura mai email address ɗinsu, kafin ya ma adding nasu sai ka fara promoting MEP. So da bai kamata a ce ka fara wannan kasuwanci, ni dai a iya fahimta na, kai sati baka samu wani abu ba. So kun gani, gashi na jawo shi, na jawo shi, na jawo shi. Gashi bara in danna na Aina'u nan na gani. To kun ga na Aina'u, Hausa Resin and Eco Craft July discount. Okay, gashi ma ya dawo ₦5,000. Kun gani, in kana so buy now. Gashi abubuwan da za a koya ma. Menene EcoCraft, flower vase tray, duka ga dai shi wanda ka saida ma wa wannan EcoCraft shi za a koya ma. Kai kuma da ka saida mai shi akan 5,000, za a biya ka la'adan ₦2,500. So irin waɗannan kayayyakin mata sosai da dama suna buƙatar su, suna son su dinga yin irin waɗannan abubuwan daga gida, sannan kuma su dinga saidawa ko su dinga amfani da su. So kun ga shi MEP zai koya ma yanda za ka dinga samun kuɗi a online. Shi kuma EcoCraft zai koya ma yanda za ka dinga haɗa su flower vase ɗin nan, su pom, su trays ɗin nan, su jewelries ɗin nan, duka ga su nan waɗannan abubuwan baki ɗaya. So wannan shine. So kuma waɗannan hotunan abubuwan, idan ma kana so ka dinga amfani da su kana posting nasu, za ka tambaye mu a promotional a Telegram channel ɗinmu, duk za a tura ma hotunan su da yanda suke baki ɗaya. So kun ga shi EcoCraft kenan. So kuma shi ma kamar yadda na faɗa, idan customer ɗinka na son siya, gashi nan sai ya danna buy now, sai a sa sunan shi da email address, sai a danna show bank details, za su ba da account. Okay. To kun ga shi wannan har bayani sun yi, za ka sa 5,250 ne saboda VAT. So kun gani? So gashi. Shi kuma wannan na gaba, Asma'u turaren wuta and exclusive gyaran jiki. Kun gan shi? Gashi dai, gashi na jawo shi. To na danna. Kun ga shi daban, MEP daban, EcoCraft daban, wannan ma daban. Za a koya ma turaren wuta na kowane irin icce mai haɗin siga, na kowane icce mara siga, turaren wuta na Senegal, Yemen, wardrobe, humra fara, humra, kulcha, kai kulacca ya kulacca, room freshener, mopping mist, yanda ake haɗa halawa, gashi nan. Gashi nan kun ga shi 20,000 ne. Akwai wacce muka taɓa saida ma da wannan course ɗin? Yes. Za ku yi searching nata a Telegram. Na saida mata da shi akan 20,000, aka biya ni la'adan 10,000. Yanzu kun ga yadda take haɗa turaren wuta. A can za ka yi searching nata a Rose of Riyadh. Yes, a Telegram ko TikTok ko dai ina ne da social media, Rose of Riyadh. She is making so much money. Wallahi mijinta ya kira ni ya mun magana akan yana so ta dinga yi kaza kaza kaza, amma bai fahimci abin ba. Na mai bayani, aka saida mata da course ɗin, kuma Asma'un ta koya mata. Kuma yanzu ta zama sosai vendor na turaren wuta. ₦20,000 na saida mata, aka koya mata, ni kuma aka biya ni 10,000. Very simple. So kun gani, buy now. Okay, sai ka sa sunan customer ɗinka, okay, da email address ɗin shi. A tabbatar da cewa email ɗin, ko da sunan an ɗan samu matsala, amma email ɗin zai tabbatar da cewa wanda yake receiving saƙo ne a cikinsa. Okay, so wannan shine abin da So kowa ya tabbatar da cewa ya samu yayi. So idan customer ɗinka ya biya kuɗi ta wannan account ɗin ta wanda aka bashi, za ka ga za a tura mai saƙo ta email ɗin shi kai tsaye domin ya fara wannan sana'ar da ya siya. Ko Maestro Affiliate Program ne, kasuwancin online, ko turaren wuta ne, ko Eco ko ma dai wanne ne daga ciki, za a tura mai. So wannan shine. So wannan shine. Okay? So abin da ya kamata a ce yanzu mutum ya zo ya yi, sai ka zaɓa a cikin waɗannan kayayyakin wanne ne aka baka. Wanne ne aka baka, wanne ne kake ganin za ka fara saidawa. Ko wanne aka baka za ka iya saidawa fa, domin duka process ɗin ɗaya ne. Sannan ko kaya ɗaya aka baka za ka iya saida shi zuwa ga mutane ɗaruruwa. Gashi wannan mutum 219. Ba ruwanka, amfanin digital kenan, za ka iya saida ma wanda ba garin ku ɗaya ba, ba ƙauyen ku ɗaya ba, jihar ku ɗaya ba. Sannan kuma abu ɗaya za ka iya saida shi zuwa ga mutane dubunnai baki ɗaya. Yanzu saboda kaya ɗaya na dinga saida har na samu 1.2 million naira. Daga yaushe aka fara? 2026 so far. So wannan shine. Don wannan sabon account ne 20 ni shekara ta zo. So da ban so account ɗina na ga manyan miliyoyi, so da I think in na shiga ɗayan account ɗina ba a magana. So za ka zaɓa a ciki wanne kake so ka fara saidawa, sai ka zaɓa, gashi nan. Za ka iya fara saida MEP. Yawanci in ba ma ko matan ma yanzu suna saida MEP ma sosai da sosai baki ɗaya. So wannan shine za ka copy sai ka wannan. So idan kuma kuɗinka na nan, kuɗinka zai zo wallet ɗinka ne kawai, sai ka danna withdraw. Kuma kuɗinka ko 1,000 ne fita zai. Ko 1,000 ne, kun gani, zuwa Zenith Bank ɗina. Kuɗinka ba wai za a ce wai ka yi making sales ka saida abun 5,000 an biya ka 2,000. A'a, kuɗinka sai ya kai 20,000, sai ya kai dubu, a'a. Ko ₦1,000 ce kuɗinka zai fita a Selar. Ko ₦1,000 ce. Sannan idan ka saida kaya da daddare, da safe za a biya ka. Idan ka saida yanzu, washe gari da safe za a biya ka. So al'umma, wannan shine yanda ake ɗaukowa, ka gani, za ka yi copy. Ko link text ko copy link address, duk wanda ka danna duk ɗaya ne. Okay, duk wanda ka danna ɗaya ne duka. Kawai sai dai ka zo ka samu customer ɗinka wanda ka mai bayani, ko ya ce yana da buƙata ko ya ce yana so, ka ɗauka ka ba shi baki ɗaya. Amma ni yawanci duk ina da inda nake ajiye su. Ina da safe content. Kun san mu abubuwan namu an jima ana yi. So mu abubuwan namu mun jima muna yi. So ba za ka haɗa kanmu da kanka ba. Amma dai with time kai ma kana yi kana yi, things can be able to move on. So I wish you all the best.